Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mayafin Sharri, wallafar Hassana ɗin Larabawa. Bayan kwana 2, cikon kwana 5 da samun kaina a wannan muhallin, na yi da sallar la'asar ina zaune ina ci gaba da hailala da yi wa Annabi salati. Na juya na dubi makotana, wato Rijalu da kuma Baharu, sai baccinsu suke yi cikin kwanciyar hankali da la'asar sakaliya, babu abin da ya dame su. Ni da ko tsakiyar dare ma ban samu yin barcin ba saboda tunane-tunanen da ke cika ruhina. Mahaifina da Zainabu masoyiyata su su kaɗai ne suka damu ruhina, sai na ji tamkar na yi tsuntsuwa zuwa gare su. Ga raɗin da nake ji a jikina bisa ga ciwukan da kullum suke karuwa a dalilin dukan da nake sha na fitar hankali, wanda ko maƙiyina ba na fata ya ɗanɗana irin azabar da nake ɗanɗana. Kai, fito nan! Maganar da na ji a kaina kenan da ta katse mini lazimina. Na ɗaga idanuwa na na dubi Sajan Tukur da ke tsaye a kaina da wani zabgegen kulki. Cikin sakan 3 sai ga ni tsaye akan diga-digi na kyam, ina duban sa ba tare da nuna tsoro ko kuma rawar jiki ba. Wai ni ma so nake na zama kamar su Rijalu, shi yasa na aro jarumta na yaɓa wa kaina. Yayi gaba, na bi shi a baya, zuciyata tana ta ambaton Allah. Har muka fita harabar da 'yan sanda ke zama da kujerunsu da teburinsu. Zuciyata ta yi tsalle tamkar ta faso kirjina sakamakon ido biyu da nai da masoyiyata Zainaba da mahaifina suna tsaye, tana riƙe da sandar da ke masa jagora. A raunin da ya taso mini daga zuciyata sai da ya ƙasar jarumtar da nake son gwadawa. A take idanuwa na suka cicciko da hawaye, musamman da naga Zainaba ta kura mani idanuwa da ke malalar da hawaye. Da ƙyar na ja sagaggun kafafuwa na na isa dab da su. Zainaba ta sanya bayan hannunta ta goge hawayen da ke zuba akan kyakkyawar fuskarta. Kafin na yi magana, tuni Sajan Tukur ya riga da cewa, "Baba Makaho, gashi nan na fito maka da shi, tsufanka da makantarka kawai na duba har na yi maka lamunin ganawa da shi. Amma ka sani, minti 5 kacal na baku ku kammala." Kuncin da ya mamaye raina ba kaɗan ba ne, mahaifin da ya kawo ni duniya, wai yau shi ake gindawa sharaɗin magana da ni. Jikin baba ne ya soma rawa, ya saki sandar da ke hannunsa yana laliban inda nake. "Habibullahi, kana ina?" ya ambata da rawar murya. Da ƙyar na fusgo maganar da ke neman makalewa a makoshina saboda takaici na ce, "Gani baba." Ya riƙa shafa hannuna yana girgiza kai. "Zainabu, kina ina? Ni dai kin san ba gani nake ba, anya kuwa wannan Habibu na ne? Na ji muryarsa ta sauya kuma hannayensa sun sirance sosai. Shine baba," ta ambata da rawar murya kafin ta ƙare min kallo cikin mamaki da tausayi, wanda na san iya lalacewar da na yi ta isa saka ta cikin ruɗani. Da lalibe ya janyo ni jikinsa sosai yana faman tattaɓa ni. Ya ce, "Duk da bana gani, zuciyata na karantar da ni cikin mawuyacin hali kake. Kwana 5 kenan muna yawon neman ka Habibu, ashe kana tsare wurin 'yan sanda. Da ƙyar na samu labari a wurinsa Tatima mai sayar da shayi cewar ya ganka tare da su a daren kun shiga motar su. Habibu, wani laifi ka aikata haka da har aka kawo ka wannan mahallin mara daɗin zama?" Na sauƙi ajiyar zuciya na ce, "Ni ma ban sani ba baba, ban san dalilin da yasa aka kawo ni nan ba aka rataye rayuwata ba." Zainabu ta zaro idanu cikin mamaki ta ce, "Yayi Habibu, kana nufin tun da suka kawo ka ban sanar da kai laifin da ka yi musu ba?" Na jijjiga kai na ce, "Kwarai kuwa ba a sanar da ni ba, a sani na kuma babu wanda na yi wa laifi. Kuma ban san wanda ya kunsa min sharri ba har aka kawo ni wurin nan." Zainab ta juya gigice ta dubi Sajan Tukur da ke gefen mu yana sauraron maganganun mu, yana faman duba agogon da ke daure a tsintsiyar hannunsa domin duba wa'adin lokacin da ya bamu. Ta ce, "Yallaɓai, dan Allah muna neman alfarma a faɗa mana laifin da ya yi, kuma muna so a bamu belinsa mu tafi da shi." Sajan Tukur ya yi murmushin gefen baki yana karewa Zainaba kallo yana lasar leɓe. Wani mugun takaici ne ya kama ni kamar na kai wa bakin nasa naushi, sai dai babu hali. Na ci gaba da kallonsa kawai yana shafa gemunsa tare da bata amsa ya ce, "Wannan yayan naki ya aikata laifi mafi muni 'yan mata, laifin da baya buƙatar a bayar da belinsa, don haka za mu ci gaba da tsare shi har mu kammala shirye-shiryen tura shi kotu." "Kotu?" babana ya ambata a gigice, yayin da ni da Zainaba muka haɗa idanu zuciyoyinmu na bugawa. Na gane bugun da zuciyarta ke yi ne ta hanyar sama da ƙasa da ƙirjinta yake yi.
Na ce, dama haka ka'idar aikin naku yake, ku kama mutum ba tare da ya san abin da ya aikata ba, ku killace shi ba tare da ahalinsa sun san inda yake ba, kuma ku ci gaba da gana masa azaba tare da kuntace rayuwarsa, kuma ku riƙa shirin mika shi kotu ba tare da shi kansa ya san laifinsa ba. Shin daman haka dokar take, ko kuwa ku ne kuke amfani da san ranku don yi wa rayuwar mutane da dokar ƙasa karan tsaye? Zainabu ce ta jero waɗannan tambayoyi cike da takaicin da ke kwance bisa fuskarta. Ke, kar ki zo nan ki ce za ki yi mana fitsara da tambayoyin banza. Wane ne sa'an wasan ki a nan wurin? Ƙofar Bala da ke gefe ya daka wa Zainabu tsawa. Kuma maganarsa ta kasance ta farko tun a tsayuwar mu a wurin. Dakata, Ƙofar Bala, Sajan Tukur ya ɗaga masa hannu, sannan ya ci gaba da magana da cewa, ba ka ganin ƙaramar yarinya ba ce da za ka yi mata tsawa sai ka firgita ta da waɗannan gwalagwalan idanuwan naka? Ya juya ya dubi Zainaba da take faman gwama numfashi tana cika tana batsewa, ya yi mata murmushi ya ce, kin gane ko 'yan mata, ko da ba haka doka ta ba mu dama ba, haka namu tsarin yake, idan lokacin sanin laifin da ya aikata ya yi to za ku sani. Don haka yanzu kama tsohon nan ku wuce ku tafi, domin lokacin da na baku har ya cika, kun ma ƙara wasu mintuna a kai. Baba ya gyara tsayuwa yana kallon ɓangaren da yake jin muryar Sajan Tukur na fitowa, ya fara magana cikin rauni da faɗin, yallaɓai, don girman Allah ka taimaka mini ka bani shi na tafi da shi, kaji bani da kowa idan ba shi ba, shine yake kulawa da ni tun bayan rasuwar mahaifiyarsa, don Allah ku bani belinsa. Babu halin bayar da belinsa na faɗa muku, tunda kana da wannan yar budurwar ta ci gaba da kulawa da kai mana. Baba ya ce, Zainaba tamkar sarka take a wurina, domin ita Habibullahi zai aura, makociyar mu ce, shi yasa take taimaka min tun bayan bacewarsa. Babu daɗi a ce kullum tana hidima da ni saboda ita mace ce, shi kuma kaga namiji ne. A take fuskar Sajan Tukur ta sauya da ya ji kalaman babana, ya saki tsaki tare da yin magana da ƙarfi har baba ya firgita. To ni dai na ce muku ba za mu bayar da belinsa ba, don haka ku tattara ku fice kafin na sa kuma a saka min ku a sel a rufe. Makwallatan da ke wuyana ya riƙa yin sama da ƙasa kamar ya keto fatar wuyana ya fito, tsabar bakin ciki da kuncin da nake ciki. Na dafe kaina a lokacin da na ga baba yana share idanu alamun hawa yake yi, cikin rawar murya irin ta tsofaffi yake faɗin, shikenan, waje mu tafi Zainabu, ai akwai Allah. Ni da Zainaba muka kalli juna, ta riƙa share hawaye kafin ta kama sandar baba ta riƙe suka soma tafiya. Ni kam hawaye na ma ya kafe tsabar takaici. Ƙofar Bala na shirin tunkuɗa ƙeyata domin mayar da ni sel, na waiwaya na ambaci sunan baba. Baba na ya tsaya cak tare da waiwayowa ya dubi saitin da ya ji muryata. Ina kallon fuskar sa mai cike da damuwa nace, babana ka yi haƙuri, wata rana sai labari. Ina roƙon kuma ka yi min addu'a don na samu cikar burina, domin addu'ar iyaye ga 'ya'yansu tana da alfanu sosai. Ina so ne nan gaba kaɗan na zama ɗan sanda. Ba iya babana kaɗai magana ta ta firgita ba, har da Zainabu da ke mini kallon wanda ya taɓo, da kuma Sajan Tukur da Ƙofar Bala da suka yi mini wani kallon farauta tamkar mage ta ci karo da bera a lokacin da take jin yunwa. Babana yana shirin magana, Ƙofar Bala ya tunkuɗa ni zuwa akurkin ɗakin da aka saka yamu. Da ya buɗe ƙofar ma bai bar ni na shiga ta daɗin rai ba, illa ƙafarsa da ya saka ya daki bayana a ƙoƙarinsa na tura ni cikin ɗakin da ƙarfi, wanda hakan ya haifar mani da tuntsirawa kan ƙafafuwan Rijalo da ke kwance yana kwasar manshari. Fuska ta koma saura ƙirsta da ke ƙasa. Allah ya yi min gyaɗar dogo, ban ci da baka ba. A razanar Jali ya miƙe yana waware-waware a lokacin da Ƙofar Bala ya mayar da ƙofar garam ya kulle mu tare da sakin tsaki ya juya ya tafiyarsa. Kan bala'i, wane ne wannan yake shirin fitar mini da agarar kafafuna? Rijali ya ambata a yayin da ya farka a gigice, idanuwa cike da magagin bacci. Can idanuwansa suka fara warewa daga baccin da ya cika su, saboda hannunsa da ya sa ya mutsake su. Muka yi kallon kallo ni da shi a yayin da na matsa can gefe gudun kar ya kai min naushi ba tare da magagin baccin ya gama sakinsa ba. Na ce, ka yi haƙuri, ni da na faɗo kan ƙafafuwanka ba tare da na sani ba, sakamakon Ƙofar Bala da ya wargo ni. Na faɗa masa hakan ina kallon sa, ya ɗan zaro ido ya ce, wai yau ma dukan naka suka yi? Girgiza masa kai ne na ce, a'a, ba duka na suka yi ba, mahaifina ne ya zo gani na, shine suka kira ni. Mahaifinka? Rijali ya ambata cike da mamaki, sannan ya zarce da faɗin, ashe kai ɗan gata ne. Maganarsa ta sabbaba mini kubcewar ƙaramin murmushi ba tare da na shirya masa ba. Na ce, me yasa ka ce ni ɗan gata ne? Rijali ya yi miƙa tare da sakin hamma kamar wanda zai ci babu, sannan ya ce, tunda muka zo wurin nan ka taɓa ganin kocin naka ya zo ganin mu? Rashin gatan kenan fa, shi yasa na ce kai ɗan gata ne, saboda mahaifinka ya tako kafa da kafa ya zo ganin halin da kake ciki. Kamar na yi wa Rijali tambayar shi ɗin ba shi da kowa ne, amma na kautar da hakan gudun kar na shiga hurumin da ba nawa ba, sai na yi murmushi kawai. Tsintan muryar sannan yana sake cewa, Na baka labarin yadda aka yi na samu kaina a wannan mahallin, amma kai har yanzu baka faɗa min dalilin zuwanka ba. Duk da dai ka ce baka san me ka aikata ba har aka kawo ka. Amma akwai buƙatar ka bani labarin ta yadda aka kama ka, kila mu samo bakin zaren. Na sauke numfashi, a raina ina raya cewa babu abin da Rijali zai fi buƙata irin alaƙa ta da jakarsa da ya sata, wadda ta zame masa silar samun kansa a wannan wuri. To amma rashin sanin da yake da shi akan alaƙa ta da jakar sai bai tambaye ni ba, illa buƙatar sa ta son sanin yadda na samu kaina a wurin nan. Na ce zan faɗa maka, amma mu yi sallar magariba mana, zan fi jin daɗin bayyana maka komai bayan mun yi sallah. Ya jinjina kai alamar gamsuwa, sannan ya kai hannu daidai bayan Baharo da ya da ciki yana kwasar bacci, ya zage ya ɗirma masa dundu, wanda da ni ya ɗirma wa dindin a wannan lange-langen jikin nawa, tabbas zai iya ɓarma min gadon bayana. A razane Bahar ya miƙe yana soshe-soshen baya, yayin da Rijadu ya fashe da dariya yana kallon tulutulin idanuwan Baharu da suka yi jajir cike da bacci. Rijali ya ce, "Ji ido sai ka ce gurjiyar lahira, dalla malam tashi daga baccin asara mu gaida Ubangijinmu." Tun sa'ar da na zo wurin na fahimci Rijali da Baharu alwala da sallah ma ba su iya sosai ba, kawai barabararsu suke yi wurin alwala su zo su yi caccikin kurciya a matsayin sallah. Irin wadda nakan ji ana kira da ‘yar faki ba yawa sai lada, sai na kudura a raina cewar zan yi ƙoƙarin yi musu gyara da hannunka mai sanda domin su amfana. Zan musu gyara kayanka wanda ba zai zama sauke maraba ba, tunda aiki na ne da awa da kuma tunasarwa. Ban maidar da sallah sai Rijali ya dubi Baharu da yake karkacewa alamar zai kuma ya da haƙarƙaransa akan dandamalin ƙasan ɗakin domin ya kwanta. Caraf Rijali dan koka faɗarsa yana faɗin, "To ka sa sarkin bacci, tashi ka zauna sosai, Habibu zai ba mu labarin yadda ya tsinci kansa a wannan wurin." Bahar ya miƙe zaune ya daidaita zamansa. Dukkaninsu suka zuba mana idanuwa suna jiran abin da zan faɗa. Na fara da faɗin, ranar da abin ya faru wani dare ne misalin ƙarfe 9:30. Muna shirin tashi daga karatun dare, don har ma na fara yi wa ɗalibai na addu'a, sai wani malami mai suna Malam Lawal ya shigo cikin ajin da nake ya ce min, "Malam Habibu, kayi baki." Na cika da mamaki sosai, baki da daren nan, to su wane ne? Ban yi ƙasa a gwiwa ba wurin tambayarsa, "Baki fa kace, su wane ne kuma suna ina?" Ya yi murmushi ya ce, "To ni ina zan sani, suna dai can waje, idan ka fita ganin su zai tabbatar maka da su ɗin ko su wane ne." Na miƙe tsaye na dube shi na ce, "To taimaka ka kula mani da ajin ku ƙarasa addu'a tun da kai ka tashi yan ajinka. Bari na duba bakin nawa." Ya ce babu laifi. Ai ambata tare da zama kan kujerar da na miƙe, ni kuma na fice daga ajin zuwa waje. "Kai ne Habibullahi?" Tambayar da ɗaya daga cikin mutane biyun nan da na tara a ƙofar makaranta ya yi min kenan bayan na yi musu sallama a yayin da na tsaya a gabansu. "Eh, ni ne Habibullahi," na ba su amsa ina haɗiyar yawo da ƙyar saboda kayan 'yan sandan da na gani a jikinsu. Da alamu su ɗin jami'an tsaro ne. "Ɗan gidan Garba Makaho ko?" Dam ƙirjina ya buga sakamakon ambatan sunan mahaifina Gatsal wanda nake martabawa. Duk da makaho ne, amma na ji haushin ambatansa da kalmar makanta da aka yi. "Haka ne," na daure na ba su amsa. "You are under arrest." Furucin da ɗayan ya yi kenan wanda ya yamutsa min 'ya'yan hanjina. Har na ji makalalliyar yunwar da ta rarake ciki na ta taso min haikan. A zato na 'yan ta'adda ko barayi ko masu laifi ake ambatawa kalmar, ashe na yi kuskuren fahimta har da waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Na ce, "Ni kuma, yallaɓai, mene da za a kama ni?" Na faɗa a rikice, zufa tana yanko min. "Idan mun je can sai ka ji bayani." Abin da ya ce kenan yana damƙar kafaɗuna yana shirin iza ƙeyata zuwa gaba. Duk da matsanancin tsoron da ya dabaibaye zuciyata, sai na yi ƙarfin halin cijewa ina faɗin, "Yallaɓai, don Allah ku tsaya, ni fa ban aikata komai ba, na rantse da girman Allah, don Allah ku yi haƙuri kun ji." Ɗayan ya daka min tsawar da ta firgita ni tamkar na saki fitsari a tsaye, ya zaro min idanuwa tare da faɗin, "Kai, ka shiga hankalinka, ba ma son gardama ka ji ko, idan ba haka ba za ka yaba wa aya zaƙinta." Da na gani sun fara ja na kamar kayan wanki, sai na ƙara cewa na ce, "To don Allah ku yi min uzuri na sanar a cikin makaranta saboda su sanar da mahaifina kar ya neme ni ya rasa, don yanzu yana can yana jiran dawowata." "Babu damar haka," ɗaya ya ambata. Haka suka tasa ni a gaba har zuwa inda suka ajiye motar su, daidai wurin wani mai sayar da shayi da ke kan layinmu. Daga nan suka cilla ni a motar suka kawo ni nan, kuma tunda suka kawo ni har yanzu ba su faɗa min laifin da na yi musu ba, sai dai kullum su da ke ni. Waɗannan ciwukan na jikina duk su ne suka je min su. Na sauke numfashi ina kallon Rijalo da suka yi shiru suna saurare na. Na sake cewa, ni yanzu burina bai wuce na san dalilin zuwa na wurin nan ba, sannan kuma na san wanda ya silar zuwan nawa, ma'ana dai wanda ya lulluɓe ni da sharri. "Bari na baka satar amsa," Rijali ya faɗa yana kallo na. Na mayar da hankali na kacokan kansa ina jiran cewarsa.
Ka fara nazari da tunani tun a yanzu. Ka tuno wani wanda kuka taɓa samun saɓani da shi a kwanakin da suka shuɗe kafin zuwan kawar nan, na san za ka samu amsa a nan. Idanuwa na akan Rijali suke, amma tunani na kaf yana ga abin da ya ambata. Cikin abin da bai wuce minti 1 ba na samo amsar saboda abin da ya zo kwakwalwata. Na tuno, na faɗa a rikice tare da miƙewa tsaye. Sai ga Rijali da Baharu ma a tsaye, yayin da Rijalu ya yi wani irin murmushi ya dafa kafaɗa ta ya ce, "Madalla, sanar da ni abin da ka tuno kaji." A tare muka nemi wuri muka zauna, kowa ya jingina da garu, suka zuba min idanu tare da baza kunnaye domin jin abin da zai fito daga bakina. Ban sani ba ko zakwaɗin jin labari ne yasa ba su ji saurayen da suka fara addabar mu da cizo da kuka ba, saboda duhu ya tunkaro. Ni kam tuni na fara sosa kafafuna da gefen wuyana inda sauro ya kai wa farmaki. Na ajiyar zuciya tare da gyara zama sosai, na fuskance su na fara magana kamar haka. Kimanin sati 3 da suka shuɗe na samu matsala da wani aboki na ɗan unguwarmu mai suna Sale. Idan ban manta ba, a waccan hayaniyar da muka yi ya ambaci cewar sai ya ga bayana. Na ɗan yi shiru kaɗan ina sauke numfashi da niyyar ɗorawa. Bahari ya katse ni da tambayar cewa sai ya ga bayanka, to a dalilin me ya faɗa maka haka? Na ce a dalilin ƙanwarsa, na amsa masa kai tsaye. Menene alaƙarka da ƙanwar tasa? Rijali ya tambaye ni. Na amsa da cewa alaƙa irin ta tsakanin malami da ɗalibarsa, sai kuma alaƙar soyayya da ta shigo ciki. Ita ce Zainab masoyiyarka wadda muka ji kana yawan ambata kenan? Na yi murmushin takaici na girgiza kaina na ce ba ita bace, wannan sunanta Salma. Rijali yana min wani irin kallo ya ce, ashe kai ɗin mayaudari ne? Na ce me yasa ka ce haka? Ya ce saboda tun da ka zo wurin nan mun haddace sunan Zainaba tsabar ambatanta da kake yi. Ko da kuwa cikin barcinka ne, yanzu kuma mun ji maganar Salma ta faɗo. Duk namijin kuma da kaji yana soyayya fiye da mace ɗaya, to kai tsaye kawai ka ambace shi da suna mayaudari. Dariyar da Bahar ya yi ce ta katse Rijali daga maganar da yake yi. Cikin dariyar shakiyanci Bahar ya dubi Rijali ya ce, Oga Rijalu, daman ka karanci so haka, ashe kai ɗin malamin soyayya ne? Rijali ya kai masa mangari ya kauce yana rufe bakinsa. Gudun kar dariyar ta kuma fitowa, a fusace Rijali ya ce, dan ubanka da kallon huhun mahu kake min, idan ban san soyayya ba, ta yaya na mallaki Hadiza har ta haifa min su Jabiru a matsayin tukuicin so? Allah ya baka haƙuri oga. Bahar ya ambata yana ƙasa da kai tare da sosa ƙeya. Rijali ya waiwayo yana kallo na kafin ma ya tanka na tare shi da faɗin bari na warware muku kullun. Na ɗan numfasa sannan na ci gaba da cewa ban haɗa layi da yaudara ba, balle na ɗauke ta na raba ta a jikina har ta zame min wata ɗabi'a. Hasali ma ina adawa da dukkan mai yinta. Shi yasa na zaɓi Zainaba kaɗai domin ta zame min masoyiya a dalilin ta cancanta. Bambancin da ke tsakanin Zainaba da Salma a zuciyata a bayyane yake, wanda duniya ma ta san da haka. Ina yi wa Zainaba so ne mai kama da zan iya mutuwa a kanta, kamar yadda ita ma ta sadaukar mani da komai nata don ta faranta min. Salma kuwa ita ke so na, haramtaccen so ne wanda take so ta yaudare ni na afka makomarta. Don ita ɗin ta kasance baƙar ashana mai ƙona gari da daji. Suka ƙura min idanuwa da alamun labarin ya fara shigar su. Na riƙa ƙoƙarin janyo rigata ina rufe ƙafafuwana da sauro ke cizo, sannan na ci gaba da amayar masa da dukkan abin da ke cikina. Zainaba ta kasance mini ƙyalli a duniya ta, ƙyallin da ke haskaka mini rayuwata da rayuwar iyayena. Ni da ita maƙotan juna ne, wanda gidaje guda biyu kacal ne a tsakanin namu gidan da nasu. Mahaifin Zainaba ya rasu kamar yadda ni ma mahaifiyata ta rasu. Sai ta ɗauki mahaifina a matsayin mahaifinta kamar yadda ni ma na ɗauki mahaifiyarta a matsayin mahaifiyata. Ban san yaushe alaƙar soyayya mai ƙarfi ta kulla tsakanina da ita ba. Na wayi gari ne kawai santa ya cika mini zuciya tun ma tana da ƙanƙantar shekaru. Iyayena da nata ƙwaryar sama ce ke dukan ta ƙasa. Ma'ana dai dukkaninsu masu nema a taskar Allah ne, ba su da wadata irin ta abin hannu, sai dai Allah ya azurta su da wadatar zuciya wanda suka gina a kanta, kuma mu ma suka ɗora mu a kai domin mu zama 'ya'ya na gari. Tun bayan rasuwar mahaifinta rayuwa ta fara yi musu wahala, komai ya sauya saboda yanayin yadda rayuwa ta yi tsada. Ba su da dangi na kusa, duk suna ƙauye domin mahaifinta ma'aikaci ne a wata makarantar firamare yana aikin gadi. Dalilin da ya kawo su kenan daga ƙauye, kuma ƙannanta guda biyu ne, mace da namiji. Bayan da ya rasu sun so su koma ƙauye da zama, ni na dage akan hakan ba zai saɓu ba saboda karatun da Zainaba take yi, domin da zarar sun koma can to rayuwarta za ta iya tagayyara har ta samu tasgaro akan iliminta. Da ƙyar mahaifiyar ta ta amince suka ci gaba da zama a yanda suka kama sana'a haikan domin su kula da kansu da kuma rayuwarsu. Na ɗan numfasa sannan na ɗora. Zainaba ta dage da neman na kanta sosai, tana sana'o'i kala-kala don tun asalinta daman mace ce mai son neman na kanta.
Irin ƙananan sana'o'in da suka danganci sayar da kafi kaza, salak da romo, ɗan malele, wainar fulawa da dai sauransu. Duk tana gwadawa, kuma Allah ya sanya mata nasibi ta yadda dukkan abin da ta kasa sai ya ƙare, har ma a zo ana nema. Da wannan ne ta rufa wa mahaifiyarta asiri da ƙannanta har ma da kanta. Da kuma ni da take min wani irin so mai matuƙar girma da bargewa. Shekaru 2 ne tsakanin rasuwar mahaifinta da mahaifiyata, wanda a dalilin rasuwar mahaifiyar tawa mahaifina ya makance sakamakon yawan kukan rashinta. Ba kuma komai ya sa hakan ba sai wata irin shakuwa da ke tsakaninsu da zaman lafiya da girmama juna. Ban taɓa wayar gari na ga suna sa'insa da juna ba, burinsu bai wuce su kyautata wa juna ba. Akwai kyakkyawar alaƙa da nagartacciyar soyayya tsakaninsu. Tun bayan rasuwarta dalilin ciwon cikin dare ɗaya, sai rayuwa ta da ta mahaifina ta sauya, muka ji kamar mun rasa komai a duniya, saboda ita ɗin garkuwa ce a gare mu. Ban ƙara shiga tashin hankali ba sai da na waye gari na ga mahaifina ya gamu da mutuwar tsaye, wato rashin idanu. Sai na zama bani da aiki sai kuka, tamkar ni ma zan makance ɗin. Zainaba ita ce ta zama mai rarrashi na, takan saka ni a gaba da nasiha da wa'azi, domin a lokacin ita ce ta zama malamar, ni kuma na koma ɗalibi saboda matsanancin halin da na riski kaina a ciki. Sai ya zamana ni ne mai kulawa da mahaifina tare da taimakon Zainaba, tunda babu damar ya fita nema, babu idanu. Idan ya kasance ina makaranta, Zainaba ke shiga ta kula min da shi, idan kuma ina nan sai ta tafi makaranta. Ranar da dukkaninmu ba ma nan kuwa sai ƙannenta su shiga su kula da shi. Na san za ku ce, to mu ina danginmu? To tabbas muna da dangi sosai na kusa ma, amma da yake a zamanin nan sai kana da shi ake yi da kai, duk sai suka watsar da mu, musamman da suka ga mahaifina ya makance, sun san za mu nemi taimako a wurinsu. Abin da ba sani ba shine ba na taɓa durƙusar da kaina domin neman taimako a wurin wani Allah, ni a wajen Allah kawai nake neman taimako na, domin na san shi ne ba zai taɓa gajiya da ni ba, fushi ma zai yi da ni idan ban roƙe shi ba. Ko Zainaba na sha yi mata fushi akan ɗawainiyar take yi da mu, takan saya mana abinci da kayayyaki idan ta lura bani da kuɗi. Ba wata ƙwaƙƙwarar sana'a ce da ni ba illa da ko. Nakan fita kasuwanni idan na dawo daga makaranta, na kewaya na samu ɗan dako ko zan dace da samun kuɗin da za mu yi maneji wurin kawar da buƙatu. Sai kuma dare ina zuwa makarantar da ke layinmu domin karantar da yara a matsayina na malami. Nan na sauke numfashi bayan kunnuwa na sun jiyo min kiran sallar isha'i wanda yake fita daga lasifikar masallacin da ke gaba kaɗan da ofishin 'yan sanda. Na kaɗa kaina na dubi su Rijalu da suka yi shiru suna saurare na, nace zan faɗa muku wace ce Salma, daga nan sai mu gangara kan alaƙar da ta shiga tsakanina da ita har ta sabbaba mana samun rashin jituwa ni da yayanta, wanda ya yi furucin ganin bayana da ƙulla min sharrin da zai dagula rayuwata, kuma yanzu nake jin babu tantama yana da ruwa da tsaki a cikin abin da ke faruwa. Kamar kadangaru haka suka dinga gyaɗa kai suna sakin hammar da nake hasashen yunwa suke ji, kasancewar mun jima rabonmu da abinci. Na miƙe ina faɗin mu gabatar da sallar isha'i sai na zo na ɗora muku. Mai sauraro, mu ma bari mu dakata a nan, alabashi idan mun dawo a shiri na gaba sai mu ɗora.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.